Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatar maganin da muka haɗa za su tuntube mu kai tsaye, za mu ce su kira ko kuma su kira mu a lokacin da muka ba da. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Muna muku fatan alkhairi. Matsala ce zan yi magana a kanta, akan abin da ya shafi low sperm count, wato ƙarancin mani. Mun sha bayani dai a baya kala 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 akan abin da ya shafi sabubba da abin da yake jawo matsalar, da kuma wanda halittacciya ce matsalar, da kuma abubuwa da dama ciki. Mun faɗa akwai istimna'i, akwai amfani, yawan amfani da maganin ƙarfi, ƙara ƙarfin maza, wato na ƙwaya, yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙona mani, ya zamanto maninka ya ƙone, in zai riƙa fitowa sai dai riƙa fitowa kaɗan kaɗan ko kuma ruwa ruwa. Akwai kuma matsala ta ciwon sanyi, shi ma yana kawo ƙaran. Duk dai mun yi bayani sosai akan abin da ya shafi ita wannan matsala. So mun ba da taimako da dama akan abin da ya shafi matsala ta ƙarancin mani da sauransu. So akwai fa'ida da muka ba da wadda za a yi amfani da ita domin samun wato ruwan mani. Ko wato lokacin da muka ba da ta an yi bayani da dama ba, akwai bayanan da ba su fito fili ba, in ji masu saurari. Abin da muka ce a amfani da shi shine za ka samu dabino mai kyau guda 20, sai ka cire ƙwallayen, sai a wanke dabino. Bacin an yanke dabinon, sai a samu kofi babba, sai a zuba dabinon a ciki, sai a kawo ruwa ya sha kan dabinon, sai a bashi ya kwana. Idan ya kwana, washe gari da safe kafin ka ci komai, za ka tsama dabinon nan gaba ɗaya ka cinye, sai ka ɗauki ruwan ka sha. Kai tsawon wata ɗaya kana wannan, za ka ga ikon Allah cikin yarda Allah. In dai matsala ce ta ƙarancin mani, to za ka kira kai mana addu'a. Za mu iya ce muku wannan haɗin mujarrabin ne, an gwada shi yayi yayi, kai ma ka gwada. Allah ya sa mu dace. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Masu.